Da ganin cewa akwai ƙasashe ma wanda ba su da man fetur ko da ɗigo ɗaya. A Japan ba su da mai ko da ɗigo ɗaya. Kuma suna so su sayar babu. Amma yau suna ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi ko'ina arziki a duniya. Saboda suna tara harajinsu na cikin gida su sarrafa shi. Kuma sun sa jari akan ilimi na 'ya'yansu. Yadda 'ya'yansu za su yi ilimi sosai da sosai, domin shi ma jari. To saboda haka muna da buri mu bunƙasa ayyukanmu, sannan kuma mu tsaya a kanmu, ba ma tare da mun yi tunanin cewa kuɗin mai zai sauko ƙasa haka ba. Amma dama can akwai tanadi na mu zauna a kan ƙafafunmu biyu daidai wa daida. Domin da can an yi kafin a samu mai a Najeriya, jihar Kano ta fi ko'ina arziki. Daga gwamnatin tarayya ake zuwa NA ta Kano a ranci kuɗi, saboda mun dogara kan harkokinmu na cikin gida, harkokin noma da ciniki da sauransu. To da mai ya zo, al'amarin ya zama wani iri daban. To yanzu man gashi ya zo yana tafiya. To saboda haka dalilinmu na farko shine cewa dama muna so mu tsaya kan ƙafafunmu biyu, ko da kuɗin mai bai sauko ba. To da kuɗin mai kuma ya sauko, sai muka shiga abun nan da ake cewa fatara mai tada tsohon bashi. Saboda haka yanzu mun shiga taitayin mu. Na ji daɗi da kuka ce yanzu haka wuya ta sa mun binciko muna bin kusan biliyan 10 daga kafofin gwamnatin tarayya da kamfanoni masu zaman kansu. Kuma an ɗauki wato masani an ɗora shi akan wannan. Kuma ga fanni department guda shi ma akan wannan. To saboda haka lallai wato wannan ya zo daidai da abin da yake zukatanmu. Sannan ga maganar biyan albashi da ake wa na ma'aikata ba na hukumar jihar Kano ba. Kowane ma'aikaci ya kamata in an biya shi albashinsa akwai abin da ya kamata a ba gwamnatin jihar Kano. Amma abun nan kashi biyu ne. Akwai waɗanda yake kwata-kwata ma ma'aikatan ba sa ba mu ko kobo. Domin ba mu yi yunƙuri mun je mun sa su a kwana, mun ce dole a ba mu wannan kuɗi ba. Wasu kuma suna ɗan gutsura mana. A samu ma'aikatanmu na tara kuɗin haraji, a sunna musu wani abu, shi kenan duk abin da wannan hukuma ta bayar shi kenan ya isa. To wannan muka ce wannan ai da sake, wannan ba zai yiwu ba. Ku ɗin nan da muka ɗauke ku aiki, ba mun ɗauke ku aiki ba ne akan sanayya. In ma akwai sanayya, to ina jin sanayya ta takardunku ne da aka karanta, da kuma guraren da kuka yi aiki, da kuma lafazin bakinku lokacin da aka yi muku tambayoyi. Shi ne kawai sani. Ba sani ba sabo, aka ɗauko ku aka ba ku wannan aiki. Mu da muka ba ku wannan aiki, ni na gaya muku, kada wanda ya kawo mun ko kobo, kada wanda ya ba wani ma'aikacin gwamnati ko kobo, ko ɗan siyasa ko ɗari. Ban ce muku ma dai ko shishi. Ku yi aikinku yadda tsari ya nuna. Kuma abin da muke faɗa cewa wannan ba haraji ne irin na da ba. Wannan kuɗin taimakawa ƙasa ne don ci gaba, kamar yadda tsarin mulki ya nuna. Saboda haka an tsara shi ne akan wanda zai iya biya, ba akan wanda ba zai iya biya ba. An tsara shi ne akan wanda yake da shi.
Ba a kan wanda ba shi da shi ba. Wanda ba shi da shi, shi so muke ma mu ƙara karɓo ga wajen mai shi domin mu taimaka masa, mu inganta rayuwarsa. Shi ne makasudin wannan abu. To muna tabbatar maku, wanda ba zai iya biyan haraji ba saboda ba shi da shi, shi kansa zai yi murna da wannan tsari, domin wannan tsari ne na kyautata masa. Shi yasa muka ce duk abin da kuka karɓo, duk abin da kuka karɓo a sa shi aljihun gwamnati. Mu kuma za mu sarrafa shi kamar yadda kasafin kuɗinmu ya nuna, wanda ya zama wanda doka ne, domin mu kyautata rayuwar jama'a. Na ji daɗi da kuka bincike mai zurfi na fanni daban-daban, domin abin da lissafi ya nuna mana shine waɗanda suke za su iya biyan haraji suna da abin yi na biyan kuɗin haraji. Kuma idan sun biya haraji ɗin nan, ba abin da ya rage musu, ba zai karya musu jarinsu ba, ba zai rage musu komai ba, domin ɗan ƙanƙanin abu ne.